Ƙarshenka yana da matuƙar muhimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshenka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga Malam Wani yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga Malam Wani yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga Malam Wani yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga Malam Wani yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga Malam Wani yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba.
Gashi yana kallo na, na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na, na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na, na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na, na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na, na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na, na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah.
Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'a. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni, ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. Ƙarshen ka yana da matuƙar mahimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki, Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni, ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita.